Hajiya, barka da sake kasancewa tare da mu.
To, barka ka dai, Malam Rayyan.
Masha Allah. Na ce Hajiya, abin da za mu kalla a wannan rana shine al'amarin da ya shafi yau maza za mu fara taɓa kafin mu gangaro ƙasa. Kin san ana samun yawan barace-barace na mata, wasu zaki ga dattawa ne, wasu kuma zaki ga mace ta zo tana bara, amma zaki ganta da goyo na ƙaramin ɗa, kuma da ka ganta ka san kila wannan ɗan bai wuce na farko ba ko na biyu. Har wa yau da zaki ganta matsayin yarinya ce wanda tana da miji. Wata da kin tambaye ta kin maza, sai ta ce mijinta ya gudu, wasu ko su ce mijin ba shi da shi, amma kuma lafiyar sa da dai sauran irin waɗannan abubuwa. Hajiya, ban san ya zaki kalli abun a matsayin a ce ga mace yau mijinta ya gudu ya barta da 'ya'ya ba.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato Malam Rayyan, akwai abubuwan da yake faruwa. Shi namiji ko a maguzanci, ina nufin ba maganin ma al'ada ba, ba maganin ma addini ba, amma guzanci da ba su bautan Allah, kila suna bauta ma yawwa.
Ba sa bauta kowa ma. Sai wani dodo.
Ko a maguzanci an san cewa shi namiji shi yake riƙe da ragamar gidansa, ma'ana duk wani nauyi na ɗawainiya da hidiman iyalansa, har ma na iyayensa in suka kai wani matsayi, da na ƙannensa da na 'ya'yan jikoki da sauransu, yana wuyansa. Wai ina maka maganan maguzanci, balantana mu dawo kan maganar al'ada, wanda mu mun sani ko da addini ya zo akwai wasu al'adu da addini ya duba ya ga bai ci Yawa, bai ci karo da koyarwar addini ba, an bar su.
Kore su ba.
To al'adance, balantana mu dawo kan maganan addini, ma'ana magana ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, magana ne na Allah wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kowa ya san cewa idan aka ce hidiman iyali, nauyi ɗaukan ɗawainiya ya rataya ne a kan shi wannan miji. Shi yasa daga gininsa, daga halittarsa, Allah ya sa yana da juriya, Allah ya sa yana da dauriya, Allah ya sa yana da ƙarfi. Ƙarfin ma banda physical strength, Allah ya yi shi da emotional, psychological, mental strength, duka sai Allah ya bashi.
Ƙwarai, har ƙarfin ƙwaƙwalwa.
Ke sa shi namiji zaka ga bai da lokacin wani ƙanana ƙananan maganganu, wasu hidima, wasu hayaniya, shi kawai straight to the point, abin da ya dace za a yi. To wannan kenan. To abin da nake nufi, daga halittan ɗan adam, shi namiji Allah sai ya yi shi shi mai fita ya je ya nema ne, shi mai yi ne. Wajen nema da yi ɗin nan kuma shi ne yake ba da kariya ma wanda suke karkashinsa. Shi yasa aka yi mata masu rauni, rauni in terms of physical strength, in terms of emotional, mental da sauransu. Sai aka wayi gari sai aka samu maza wanda, a yi haƙuri zan yi amfani da wannan magana, malalata. Babu wanda zai ce mun Malalata zan kira su.
Akwai malalata.
Babu wanda zai ce mun bai da aikin yi. Ai kama aje maganan barace barace, Malam Rayyan, bari mu dawo kan maganan corporate begging, wanda ba wai fitowa take ta riƙe kwanin bara tana bara ba, a'a, ana yin shi ne a sakaye, kamar ka ce mai bara ne amma yana sanye da suit. Misali nake so in baka yanzu, zan baka alal misali, yarinya zaka tarar da yanzu yakka ka zo na ka bata tarbiyya, ka yi mata makarantar boko, ka yi mata na addini, islamiyya, ka yi komai, kila ta yi digiri ɗinta ma, mu batta wannan, sai Allah ya sa ta yi aure, sai aka sami kila matsala, ko mijin ya rasa aikinsa, ko dai wani abu ko wani abu, zaka ga ita ce za ta fara fita. Ban ce duka ba, ban ce duka ba, muna misalin irin maza, misali na ce malalatan maza, ban ce duka ba, a yi haƙuri. So abin da nake nufi, sai ka tarar da ita ce za ta fito ta fara neman aiki wanda za ta fi samu, ma'ana teaching job. Sai ka tarar da ta je tana aiki kila da kwalin digiri ɗinta ko diploma ko NCE, ta samu wani ɗan private school tana koyarwa a nan. Sai ka tarar da ma albashin ba abin kirki ba, amma tana duba cewa dole fa ta fito ta nema, saboda menene? Miji baya aiki, ko kuma abin da yake kawowa ba zai ishe su ba.
Haka.
Wannan yarinya sai ka tarar da kuma har ila yau ita ce za ta riƙa zuwa gidansu, tana zuwa gidan iyaye, tana neman musu abin da za a ci. Iyaye kuma da yake suna son a zauna lafiya, nan da nan sai ka tarar iyaye an haɗa abin da za a haɗa. Kai, wata ma sai ka tarar da fa an yi placing ɗinta on monthly salary ko wani allowance daga gidansu.
A gidansu.
Mata nawa ne za ka tarar da wansu ko wani kaninsu ko wani kanin mahaifinsu ko kanin mahaifiyarsu shi yake ɗaukan ɗawainiyan gidan ƙannansa mata ko 'ya'yan sisters ɗinsa ko ƙannan mamansa ko ƙannan babansa, kuma suna da mazaje.
Kuma suna da maza.
So tambayan a nan shine, idan wannan mata za ta iya fitowa ta je ta yi aikin, misali teaching, misali kenan, me zai hana shi wannan namijin shi ma ya fita ya je wannan aikin teaching din?
A yi haƙuri, ban ce duka maza ba, a fahimce ni, I'm not being a feminist, ni I'm not a feminist. A fahimce ni, muna magana ne akan malalatan maza wanda su sun gwammace su kwanta su wuni suna gida, su je matansu ne suke fita suke nema, wanda a addinance malamai kullum suna gaya mana su ake kira da addayyut, mazan da ba su da wannan kishi. Da aka yi magana mata suna da yawa a wuta, Allah ya tsare mu ya kare mu, har ila yau sai da aka yi magana mazajen da su ma za su tsinci kansu a wuta, sai aka ba da misali da addayyut. Wannan malamai kullum suna gaya mana, namijin da ba shi da kishi, duk fitan da fa zaki a matsayinki na mata, in kika fita nema zaki haɗu da mazan da ba muharramanki ba, zaki haɗu da wanda bai kamata ma a ce kuna mu'amala da shi ba, amma da yake kin fita nema ne, haka nan zaki je kina wannan cuɗanyan da ke. Ba na ce wai ni ma I'm a working class woman, I've been a working class woman tun da nake, a fahimce ni, ba ina trying in yi disregarding din mata da suke fita aiki ba, but ina so a fahimce ni, duk lokacin da namiji ya kwanta a gida a sunan wai shi bai samu aiki ba ko ya rena abin yi, ya bari matarsa za ta je fita aiki, bari in gaya maka, Malam Rayyan, ita mata Allah sai ya ɗaura mata ita ce za ta zauna ta ba da tarbiyya ma 'ya'yanta Yau sai aka bata da ɗawainiyan wai ita za ta yi ta fito ta nema a matsayinta na uwa.
a cikin gida.
Yau idan babu abinci a gida, ina mai tabbatar maka babu uwar da za ta zauna tana kallon 'ya'yanta suna zaune a cikin yunwa. Idan aka tarar da namiji ya ce to shi bai samu ba, har sai ka tarar da an samu mazajen da ma sun tafi sun bar gari ma, sun kashe wayoyinsu ma, Sun gudu ma sun bar matansu, wai su rayuwa ya musu zafi.
Sun gudu sun bar mata.
To da wuya ka tarar da uwa ta gudu ta bar 'ya'yanta. Haka nan za ta yi faɗi taci, hatta Allah ya tsawake, Allah ya kiyaye, hatta ayyukan da aka haramta sai ka ga mace ta yi don ta je ta nemo abinci ma 'ya'yanta. To wannan mahaifi ina yake? Tambaya kenan. Me zai hana ba zai je kasuwa ya yi dako ba? Me zai hana ba zai je don yana da digiri ba zai yi ba? Ba zai fita nema ba ne ma iyalinsa? Malam Rayyan, malamai ne fa suka gaya mana cewa duk namijin da ya fita wajen nema ma iyalinsa ya yi hatsari misali ko wani abu ya same shi ya mutu, daidai yake da wanda ya yi jihadi, ma'ana aljanna zai samu. Ana nufin wato matsayin ka fita ka je ka nemo saboda an san za ka kare me ake kira iyalanka, shi yasa ka fita nema, har aka ce idan mutuwa ya same ka an baka aljanna. Amma sai ka tarar da namiji ya kwanta a gida, amma inda yamma ya kaga ya saka kaya ya fita ya je kila majalisa wajen abokane, a'a su ne wannan taro ɗaurin aure, baya missing ɗin shi, amma maganan fita ya je nema ba zai fita ya je nema ba.
Aljihu ba ko sisi.
Aljihu ba ko sisi. Kaga wannan abu ne da yake damun mata da yawa. Abun bakin cikin kuma sai ka tarar da mata ne masu ƙarancin shekaru.
Shine ai.
Ina nufin mata ne wanda ita kanta tana bukatan kulawa, ba za ta iya gane bambancin a'a wane fa taimako yake so ya mata, a'a wane amfani yake so ya mata ba. Ga halin da ta tsinci kanta a matsayinta na fa ita ya mace, dama Allah ya yi ta tana son kile-kile, Allah ya yi ta tana son jin daɗi, Allah ya yi ta ba ta son takura, sai ta shiga cikin wani hali na takura. Ma'ana ita da ya kamata a ce an nemo mata abinci an bata, an nemo mata duk wani abu na nau'in kulawa gare ta an bata, ma'ana a ce yanzu muna misali da matar aure, sai ya zamanto mijinta ya ce shi ba zai iya ba, shi bai da shi, yaya ake so ta yi? Malam Rayyan, idan ka duba yau, idan ka duba yawan mata da muke da shi wanda suke zaman kansu, a fahimce ni, ba na ce matan da suke zaman kansu ba mutanen kirki ba ne, a fahimce ni, ba haka nake nufi ba, amma da yawa sai ka tarar da rashin wanda zai zo na ya ba su wannan kulawan yasa dole dole su suka fita suka je suna nema. Abin takaicin ma ya kai ga wata fitan da take ta nema ma banda 'ya'yanta har ma na iyayenta, misali a ce mahaifiyarta mace, tunda mahaifiya kila girma ya zo, sai ka tarar da uba ya mutu ko yana da rai shi ma tsufa ko wani ciwo, sai ka tarar da hatta kannanta ko kuma a'a 'ya'yan yayarta kila an sake an bar an dawo da su gida, a'a miji ya rasu, matsalolin da ya gasu nan da ya so.
Ƙila uba ya
Babban magana a nan shine, wallahi wallahi su maza sai kun yi haƙuri, Allah ne ya baku wannan amanan. Babu yadda za a ce kana namiji sai dai ka zauna. Ai shi namiji, na taɓa magana a program, idan kina da ɗa mai shekara 1 namiji, mai shekara 2, za ki tarar da ba zai iya zama miki wuri ɗaya, wai yana zaune miki wuri ɗaya, ba zai yi ba ne. Ƙiriniyan ɗa namiji daban yake da na 'ya mace.
Sai bari akwai bari bari.
Wannan hyperactivity ɗin halitta ne Allah ya halicce su, ma'ana dama su ba a halicce su don su zauna miki wuri ɗaya ba, an halicce su ne dama su yi wannan guje-gujen su fita su je su nema, haka Allah ya yi su.
Amma ni tawa macen fa Ko da yake sauran ƙannanta duk maza ne, ita kaɗai ce mace ciki.
Sai ka baka ji, sai ka tarar da idan ya mace ta taso cikin 'ya'ya maza, sai ka ga ita ma tana wannan Very good, iriniyanta sai ya zama kamar na maza.
Akwai ƙiriniya.
Saboda menene? She is mimicking, she is copying after yadda suke su yanayin halittar su.
Tana kwaikwaya yau sosai.
Har shi yasa ba a son ɗa namiji da shi kuma ya taso cikin 'ya'ya mata a gan shi irin sanyi yana abu kamar mata. Ana ƙoƙarin a ga an hana wannan abin. Saboda menene? Ba halittarsa ba. Saboda haka a gaskiya maza ya kamata su fahimta. Ina yawan faɗa, Malam Rayyan, a wannan rayuwa da muke ciki babu abin da ake so kamar a ga an rusa family unit, zamantakewa, natural order of things yadda Allah yi.
iyali.
Namiji shine zai fita ya je nemo ya kawo. Allah ya mace ita za ta haifa, ta zauna ta ba su tarbiyya. Shi yasa mu tausayin mu ma yafi yawa. Sai aka kawo wani zamani wanda banda ma yadda ake kullum ake agitating for wannan human women's rights, equality, ma'ana feminism. Banda wannan feminism na kullum ana so a nuna ai ya mace daidai take da maza, da mace da namiji, wanda ba haka tsarin yake ba, ba daidai ba ne.
daidaita mata
Sai kuma ga kuma hali da ake ciki na kusan zan ce kusan babu, ma'ana na talauci, yasa wanda ko da namijin yana fita yana nema, yana iya ƙoƙarinsa, sai ka tarar da saboda yanayin rayuwa baya isa, dole ita ma ya macen sai ta taimaka, sai ta taimaka. To ina ga kuma yanzu an samu wanda shi sai dai ya kwanta. Malam Rayyan, idan kana hira da mata za su gaya maka yadda mazajen su kai. Wani ma, Malam Rayyan, abin takaici, abin bakin cikin, wallahi ba zai rasa hular sawa ba, ba zai rasa takalmin sawa ba, ba zai rasa sabon kaya na sawa ba. Shine suna, shine daurin aure yau, zai ma tafi wannan gari, ya tafi wannan gari, amma in ka tambaye shi maganan abinci zai ce maka wallahi ban da shi, ki dan yi dabarun ku na mata. Amma ba zai hana ya je ya saka sabon kaya ba. Balantana ku maza kuna da wannan support for each other, a karɓi aron motan abokin wannan, a karɓi aron motan wannan, a yi nan, a yi nan. In ka gan shi a waje sai ka ɗauka duk duniya ci ina ji shi jikan Sardauna ne. Amma kuma in ka duba yau, inda za ka je ka zauna da matansa a gida ka tambaye, sai ka tarar da maganan ba haka yake ba. A kullum ina kira ga maza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ba malama ba ne, ayi haƙuri, amma muna magana ne akan yadda kullum malamai suna kwadaitar da mu, suna fahimtar da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta wane ne mutumin kirki, sai ya ce duk wanda yake kyautata wa iyalansa. Akwai ayan dukkan inda ka yi islamiyya ka san shi. Ya ba da misali da kansa, ya ce shi ne mafi alheri a cikinmu, ya ce duk wanda yake kyautata ma iyalansa. Saboda haka duk mutumin da kake so ka san kirkinsa, Malam Rayan, ka je ka zauna da iyalansa ka tambaye su, in ba dai za ta yi son zuciya ta yi masa sharri ba. Amma duk wata matar mutum ka je ka zauna ka tambaye ta. A fara ma misali da maganan cefane, ina nufin maganan abinci wanda shine basic, inda za ta ji tsoron Allah ta faɗi gaskiya. Amma sai ka tara an ɗauki wannan nauyi an bar ma mata.
An ce kuka matsa fa wajen cefanen nan.
Na yadda, Malam Rayyan, duk dai mu mata kamar yadda nake faɗa akwai namu human error, maza sai dai su yi haƙuri da mu. Shi yasa yadda na ba da misali na ce kun fi mu wannan kaifin basira da wannan juriya da haƙuri. A yi haƙuri, a ci gaba da nema, Allah zai sa albarka. Sheikh Daura ya ce wai idan ka samu kuɗi ka ba matarka. Ai ya faɗa malam, ai ana jin wannan wa'azin.
Duk kuɗin da na samu kansa in bata.
Ya ce ka ba matarka, saboda menene? Idan ka bata, mafi yawanci abin da za ta yi amfani da shi cikin gidanka ne, za ta yi ma 'ya'yanka, za ta yi ma kanta, wanda dukkan nauyi ne a kanka. Kaga ta rufa maka asiri kamar yadda ta yi ma kanta, ta rufa maka asiri. Saboda haka don Allah, don Allah zan yi kira da babban murya. Idan kai namiji ne, wallahi nauyi ne Allah ya baka shi, Allah kuma ya san zaka iya, shi yasa ya halice ka a matsayinka namiji. Da ya ga dama sai ya halice ka a matsayinka na wata Aisha ko Zainab, amma sai Allah ya halice ka a matsayin Ibrahim ko wani Yusuf. Me ake nufi da wannan? Duk wata ƴa mace a ƙarƙashinka, ma'ana wanda kuka haɗa jini ko kuma wanda kuka haɗa ta auratayya, ta zama tana ƙarƙashin kulawarka. Me ya kamata ka yi? Ka daina kiran babu, ka dage ka fita nema. Abun mamaki, Malam Rayan, Allah ya albarkace mu da koda ma'adinai ɗin nan da ake magana, wato mineral resources, ga su nan ko ta ina. Fita za ka yi ka je ka nema, kuma idan da zuciya ɗaya sai ka ga Allah ya sa maka albarka. Yau gashi nan duk duniya an ce the richest man in Africa ai Bahaushe ne dan uwan. Mun taba ganin shi an taba nuna shi wai yana zaune yana kwance? Duk lokacin da zaka kalli Na gode maka.
Har gobe yana faɗi tashi.
Mutum ne da ya kai shekara ina jin 60 da wani abu ko 70 ma ina jin.
Ya 60 da barkatai.
Yau Dangote baya zama, kullum fita yake nema. Wannan mutumin ya tara, ya aje 'ya'ya, jikoki, jikokin jikoki, abinda aka bar musu su ya isa, amma duk da haka fita yake nema.
Al'ummar gari ma.
Idan muka dawo kan maganar annaba, Malam Rayyan, babu annabin da bai yi wani sana'a ba. Akwai kafinta, Akwai wanda ya kiwo, akwai wanda ya kasuwanci, akwai wanda ya yi harkan kifi, babu abin da ba su yi ba. Idan annabawan Allah wanda suka fi mu mutunci da kima da daraja a duniya sun fita sun je sun nema, me zai hana a matsayinka na namiji, kana da lafiyanka, ba za ka fita ka nema ko don ka kare mutuncin iyalanka ba? A kullum nakan kira ga mata, nakan ce musu duk wani matsala da ke da shi a gida, abin na so ki duba abu uku. Akwai abinci, mai gida yana kawo abinci. Akwai muhalli daidai gwargwado. Ya maganan makarantar yara? Alhamdulillahi, ya damu da su. Nace kin ga abu guda uku nan, idan har mai gida ya damu da wayannan abubuwa uku, nace to sauran matsalolin ki zubar. Dalili, idan babu abinci, babu yadda za a samu tarbiyya a wannan gidan, Malam Rayyan, ba zai yi ba ne. Almajiri ya ce ya ce yunwa ba ta da hankali.
Yunwa ba ta
Duk wacce ta san me ake nufi da yunwa, idan babu abinci a gidanku, malar, a gidanki, ina nufin gidan aurenki da ke da 'ya'yanki, mala, kuma sai aka yi rashin sa'a shi mai gida bai damu ba, Malam Rayyan, tun kina jin kunya kina tambayan iyayenki, za ki fara wannan bara da kake magana akai. Shi sa na ce maka ka bar ma maganan bara masu fita da goyo suna ma fita gari gari, ma ina maka maganan corporate begging. Za ki fara roƙon yan uwa, tun kina roƙon na kusa, kina roƙon nesa, za ki fara bin abokanansa, za ki fara bin danginsa, har za ki zo ki fara bin wanda ma babu me ake kira Babu wani alaka.
Babu alaƙa.
Musamman yanzu da muke cikin wannan rayuwa na social media, tsakani da Allah, yau sai a fito ana zagin mata, mata suna neman urgent 2K, mata suna kaza, mata sun cika roƙo. Tambayan a nan shine, ina mazajen su? Menene namijin nan yake? Yes, na sani, with the invent of me ake kira feminism da sauransu.
Iyayensu.
In ba masu aure ba ne, ina iyayensu? Idan iyaye sun girma, ina yan uwansu maza? Malam Rayyan, kullum fa ina gaya ma iyaye mata, na ce dole ba sai mun koya ma yaran mu maza tun suna tasowa, bayan mun sa su a hanya na nema, mu kuma nuna musu kula fa da yan uwansu yana ƙarƙashin su. Ya mace da ta haura shekara 10, once from 10, 11, to yarinya ta fara wannan al'ada na mata. Wannan al'ada kowane wata tana buƙatar abin da za ta tsaftace kanta. Bayan wannan tana buƙatar su turare, sabulu da dai wasu abubuwa wanda basic needs ne, wanda dole ne ta yi amfani da su wajen kula da kanta. To tun daga nan wannan kaninta ko wanta dama kin sa shi a hanyar koyon sana'a, kuma za ki nuna masa cewa zai ringa kawo ana taimakawa gida. Wata ran sai ki ce mishi, ga yar uwarka wace, da Allah ka bata kuɗi za ta siye kaza. Kin ga anan kin nuna mishi cewa ai yar uwarsa tana buƙatar taimakonsa. Duk ɗan da ya saba da wannan, Malam Rayyan, lokacin da ya girma ya zama ɗa namiji, already a gidansu ya saba da hidiman yan uwansa mata, ya saba da na mahaifiyarsa, ya saba da na gidansu, ba zai zama mishi wani abun me ake kira wani abu sabo a wajen shi ba, because already he's in the system. Amma sai aka tarar da mu mata, mu iyaye zan ce, most especially mata, zan daura mana wannan laifi, sai hankalinmu ya fi raja a kan su 'ya'ya mata. Su mazan mafi yawanci wani ma sai ka tarar da ba shara ba, ba wanke-wanke, hatta aike wannan ba sa yi. Share surroundings ɗin nan, cire cobwebs ɗin nan, ba ma sa 'ya'yan nan maza su yi. Ballantana ma wai har mu ce musu da Allah sistan kan nan ka dan ka dan yi mata wanke-wanke, ko kuma a ka dan siye mata kaza, wani ka dan samu kuɗi yi ma kanwar ka kaza mana.
Taya ta
Har ma irin ya zamanto tsakanin su sun samu wannan shakuwan, wanda wani abun ma ba sai an tambaye ki ba, sai dai a je wurin yaya. Alhamdulillahi, wallahi akwai masu hikima da suke wannan harka. Alhamdulillahi, na gaya maka Malam Rayyan, akwai mazajen da wallahi su ne kaɗai suke ɗaukan ɗawainiyan ƙannan uwayensu, ƙannan mahaifinsu, 'ya'yan wane ne, 'ya'yan wane ne. Kuma fa 'ya'yan nan ba marayu ba ne. Saboda menene? Wa'annan mazaje Allah ya jarabce su da kila babu ko kuma dai rayuwa dai gashi nan. Allah ya saka musu da alheri.
Hajiya, to mu ya za ku yi da mu masu cewa in fa za mu ƙara aure sai dai mu auri matar da take aiki, ba za mu auri wadda za ta zo ta miƙe ƙafafu a gida ta ci ba?
Wato wannan al'amari ni abun ma har there's nothing wrong with dan namiji ya ce ya fi son mace da take aiki.
Wadda take sana'a.
To kada mu manta fa, duk namijin da baya kishin matarsa, mu mun san abin da malamai suka faɗa a kansu.
Me miƙe
Ya za a yi ma kana namiji bai kai wani ma fa zaka ga fa shi da safe shi zai kai matar kasu me ake kira shago, ko ya kai ta aiki, ya da gida ya kwanta, da yamma kuma ya je ya ɗauko ta. Akwai irinsu.
A'a, mu ma za mu fita mu nema, hajiya.
In mai fita ya nema fa ni'ima, haka ake so. Ai na faɗa.
Mu ma za mu fita mu nema.
Na faɗa, na ce yanayin rayuwa, yadda rayuwa ya zo yanzu, Malam Rayyan, mun shiga wani yanayi wanda duk yadda namiji yake ƙoƙari, sai kaga yana buƙatan taimako.
Ba za mu miƙe ƙafa ba.
Ba haramun bane. Nana Khadija radiyallahu anha tun asalinta 'yar kasuwa ce. Harkan kasuwanci ne ya haɗa ta da fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam har suka yi wannan aure. So idan aka yi magana ma na kasuwanci ko ilimi, yes, ilimi ko a harka na aiki, already dama ai mu an riga an nuna mana addini ba haramun bane.
Neman ilimi.
In fact, halin da muke ciki yanzu ma, mata da suke aiki suna da yawa, wanda kusan zan ce saboda aikin nasu ma ya jawo akwai mazan da tsoro suke ma a ce ya auri mai aiki.
Eh, a ƙwarai kuwa.
Ba maganan tsoro a nan, ba wai sai ya ga kamar za ta yi mishi gori ba wannan bane.
To, ta fi da kuɗi ba.
Ai tun farko, Malam Rayyan, ya zamanto akwai transparency.
To, komai abu.
Ka ganta tana aiki, kana so ka aure ta, sai ka zo ka same ta: "Wace, eh, ni matsayina bai kai naki ba, abin da nake samu bai kai naki ba, amma har ga Allah aure nake so, kuma ibada za mu, in kin yadda za mu yi ibada." Waliyai ake kira da wakilai. Za a gaya musu, ni na yadda tana aiki wuri kaza, kila matsayinta ma yafi nawa, amma ni santa nake da ibada, zan yi me ake kira, zan sauke haƙƙi na daidai gwargwado. Misali yanzu a ce 'ya'ya sun shigo, kai kana so ka kai su government school because iya kuɗin ka kenan. Za ta ce maka, "To na ji, yallaɓai, amma ni ina da kuɗin da zan kai su private school." Sai ka ce mata, "To fa, eh, ta ji. Nawa ne government school? 5,000. Ka ɗauki 5,000." In tana so ta cika miliyan 5 a kai ta kai su, kai ka sauke hakkinka.
Naka.
Kuma already tun farko ka nuna mata gashi nan. So yau in za ta ɗauko wani magana ma, za ka ce mata a'a. Kuma waliyai sun sani ga yadda muka yi da ke tun farko. Ba sai ka tarar da babu wannan transparency din. Dama tun farko aikinta ne ya gani da kuɗinta, yana so ya yaudare ta. Sai ya zo mata da fuskan yaudara. Bayan ta shigo an yi auren kuma, sai ka ga hali ya bayyana. Wani ma sai ka ga yana cutanta. Ba na ce duka ba, a fahimce ni, ba na ce duka ba. Sai ka tarar da an samu matsala.
Yana dan karɓan ba kai da kaya duk mallakan wuya ne. Hajiya.
Na an ta transparency tun farko, ba za a samu matsala ba. Wata kuma sai ka tarar da an zauna an shimfiɗa an yi magana haka din, sai ka tarar kuma bayan ta aure shi din, sai kuma ta raina abin da yake kawowa.
Sai saba.
To a nan gaskiya dukkansu idan suna son maslaha, dukkansu idan suna neman gyara, inda yaddan Allah sai ka ga Allah ya ba su mafita. Amma abin da nake nufi, magana da na fari na farko na magana masu aiki, har na ɗau mace mai aiki, kira ne musamman ga maza wanda suke yaudaran mata wanda already they are established. Idan kana gani kamar ka yi wayo ne, ka yaudare ta, ka aure ta, kana ganin kamar za ka wulakanta ta, ka kwaci dukiyanta ko kuma ka ci dukiyanta a banza, ba ita ka yaudara ba, ba ita ka wulakanta ba, ka wulakanta kanka, saboda ka saba wa abin da addini ya koyar. Duk namijin da baya kishin matarsa, duk namijin da baya kishin matarsa, to ba namiji bane. Ana son namiji ya zama he is protective of his wife, ya zamanto shi yake ba ta kariya, ya zamanto garkuwa.
Kariya, garkuwa.
Ni akwai kwata da na sani tana aiki a banki, Inyamura ce. Wallahi mijinta makaniki ne. He started from irin roadside mechanic ɗin, duk da yanzu masha Allah da matsayinsa, amma wata ran in zai zo wurin ta office ma, suna wasu transaction din, buji bujin shi zai zo haka, zai shigo abun shi ya zo, ita ma ta gan shi, masha Allah, a yi hiransa, a menene, kowa ya san su da wannan.
Wurin aiki.
To ka gani, wannan transparency da nake magana, tana aiki a banki.
Ƙasar Hausa ana samu a arewa.
Kwarai da gaske, Malam Rayyan, akwai su da yawa mata wanda suka auri mazajen da ba zan ce tafi ƙarfin shi ba, saboda idan muka ce tafi ƙarfi, a wani ma'auni muka duba? Dan ta fi shi samun kuɗi? Ka fahimta? Ai malamai sun yi describing menene arziki. Kana da ilimin ka arziki ne, sanin ya kamata arziki ne, zama da mutane zama lafiya arziki ne, lafiyan jiki arziki ne, san me ake kira san lafiyar ƙwaƙwalwa, ka san bambancin kaza ba daidai ba, kaza daidai, arziki ne. Amma sai muka ɗauka wai mu sai in kana da kuɗi shikenan kai ne mai arziki.
Hajiya ta saba shan ti da kwai da kaza da safe ta karya ne, kuma ta zo sai dai dumamen sauran tuwo da safe, ya za a yi ba tafi ƙarfi na ba?
Malam Rayyan, idan mace tana son ɗa namiji, ko maza kun sani, wallahi komai za ta yi mishi, sai dai in an samu wannan yaudara, aka samu wannan yaudaran kenan, rashin transparency da kuma in Kwarai da gaske, bare kuma in aka samu shedan ya shigo lamari, Allah ya tsare, Allah ya kare.
Har bijirewa iyaye mata suna yi.
Amma in dai akwai wannan zamantakewa na tsakani da Allah, Malam Rayyan, akwai mazajen da za su ƙara aure, sun zo sun samu matayensa, an yi magana na tsakani da Allah, duk da ta ɗan yi tashin hankali wanda is natural, is normal. Duk shekaru na yau aka ce za a ƙara aure, dole zan yi tashin hankali.
Haba Hajiya, da jikoki?
Dole ne wannan, halitta ne. Halitta ne.
Da jikoki?
Malam Rayyan, sai dai kawai kar mu je extreme.
Kar mu je mu yi abin da bai dace ba. Amma reaction, ko da kuka ne, sai na yi a ɗaki, in fito in share hawaye, yara su ce menene, in ce ba komai, amma ni na san me ya ta min da hankali. Wai alal misali. Saboda haka abin da nake so maza su gane shine, idan za a zauna tsakani da Allah, there's nothing wrong. In fact, abin da ma ni nake advocating kenan. Akwai abin da yake faruwa a al'umma, sai ka tarar da wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta, shi ya fara wannan, ya auri mace da ta girme shi. Wasu ma sun ce ba wai yadda ake faɗi ta girme shi nesa ba kusa ba, amma dai the bottom line is ta girme shi kuma she's established. Sai ka tarar da a cikin al'umma yau idan ɗana ya fito ya ce yana son wace, misali a ce shekarunsa 30 ko a ce 25, sai ya ga mai shekara 40, sai in ce wannan sa'ar sa'a ta za ka aura? Na fa girme ta, amma sai in ce sa'a ta, wannan ai sa'ar kakarka ce. Wato a taƙaice sai a haramta abin da Allah ya halalta, maimako iyaka a same shi a ce to kai kaga za ka iya, kai kayi kaza. First of all, a duba ma ya saba ma addini. Na biyu, a duba komin kankantan ya zamanto yana da sana'a, kar ya zamanto bayi da abin yi wanda za ta zamanto tana iya juya shi yadda take so. Amma yana da sana'arsa, kamar yadda na yi magana, in yana so ya kai yara a government school ya bada 5,000, in tana so ta cika ko nawa ne, a shi yayi abin da zai yi misali. To sai ka tarar da yake al'umma ta society frowns at abin da ba haram bane, sai ka tarar da, I'm looking for a better way to put this, wallahi, sai ka tarar da kuma ana wannan zaman ga addini ta halatta fa, amma al'umma ta haramta.
Amma al'umma
Amma ai ba zai hana wannan mu'amalan ba. Wanda suke so su yi, zaka tarar da sun yi. Kai, akwai wanda ma suka yi auren a sirrance, a ɓoye, an samu ire-iren
To kwanaki ma baki ga wani yaro ba shi ma da ya auri mai shekara 40, shi shekara shi 27, bai kai 30 ba.
Bai kai ma 30 Aka Aka dinga sawa a social media, na gani.
ba. dinga sa a social
Ba haramun bane. To a kullun nakan faɗi in ce to ai gara wannan, tun da aure ne, an zauna an yi an kawo shahidai. Shine zaman da nake magana na suna zaman su a haka din. To kaga al'umma da muke ciki, al'umma sai kaga tana haramta abin da ta Allah ya halalta, sai kuma mu Na shi ka gama magana.
hal abin da Allah ya haramta.
To shi yasa kaga idan muka ɗauko magana wai aban namiji ya auri wacce take aiki, wallahi ba haramun bane, ba haramun bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri matarsa ta fari, ita ce ma kusan uwar ƴaƴansa duka. Ya aure ta tana da kuɗinta, ina nufin she's established, kuma ta girme shi. Dan namiji yayi koyi da wannan, ai abin da ma ake so kenan. Ai kullum ina faɗi, Malam Rayan, kai ma na sha faɗi a programs ɗinka, mun shigo zamanin da mata have outnumbered maza. Mun fi yawa, mun fi yawa. So yau idan aka ce ba za a ƙyale wa'annan mazan su auri wa'annan mata da suke aiki ba, me muka yi? Kamar yadda na faɗa na ce ba zai hana wannan mu'amala na mara kyau ɗin da ake ba, zai hana ba.
Ba zai hana ba.
So mun fi so mu ga ana wannan baɗalan a bayan ƙasa da a yi abin da ya dace.
Sai a je kan ba a kalli shekaru ba a yi baɗala, amma an hana aure.
Amma an hana aure. Ka yi putting issue ma the right way. So abin da nake so mu gane shine dole ne, ba laifi ba ne don maza sun fito sun auri mata da suka girme su, ko kuma muna magana akan a wai tana da aiki. Abin da yake da matsala shine idan yaudara ya shigo, idan tun farko ba a duba, babu sincerity of purpose, dama da niyan zai yaudare ta ne, ko kuma bayan sai da ya aure ta, yawa, bayan sai da ya aure ta ya ga yanayin dukiyanta, sai ya ga bari ya cuce ta. To gaskiya babu wanda zai so wannan a al'amari. Allah dai ya taimake
Amin. Hajji, a ƙarshe me za a ce wa mata ma ko ce maza masu guduwa suna barin iyali da nauyi, su yi ta faɗi tashi, suna shiga can suna shiga nan?
Wallahi Malam Rayyan, wannan ya kamata ma topic ne zamu zo na mu yi shi on its own because yana da branches da yawa. Abin da nake so ku gane, idan za a duba matsala, a duba shi daga root cause din shi. Yau idan bari ba da misali, in film industry, ku yi haƙuri da ni, ku yi haƙuri da ni, kawai zan ba da misali ne. Yawan matan da ke industry, idan ka kalli film, let's say last month, idan ka sake ganin sabon film, sai ka tarar da sabbin fuska ta shigo. Yarinya ce wanda bata wuce 20 da kaza ba. Ka ganta Yanzu ne bata ma san menene duniya ba, sharaf kawai ta fito daga gidansu ta fara fim.
Wata bata wuce 20 ɗin ba.
A yi haƙuri a fahimce ni. So tambayan anan shine, ina iyayenta, ina yan uwanta, ina duk wanda da ya kamata a ce su ne suke tsawatarwa, suke tsaye a kanta? A cikin kashi 5, nawa ne za ka tarar da su ne iyayen suka ba da izinin a fito a yi wannan sana'a? Mafi yawanci za ka tarar ba da izinin iyaye ba ne. Ma'ana yaran nan dole dole ya sa sai sun fito sun zo sun nemo.
Tambayan kenan. Amma yau, kamar yadda na yi magana da na ce akwai wa ɗin da zaka tarar shi yake ɗaukan ɗawainiyan yan uwa da sauransu. Yau idan akwai irin wa'annan yan uwa, sai ka tarar da sun rufe asiri, sun taimaka. Bottom line here is, idan kana namiji, wallahi zama bai kama ka ba. Dama an yi magana akan ego, an yi magana akan ego shine girman kai. Cire girman kanka ka yadda shi a gefe, ka fita ka je ka nemo don ka rufa ma iyaye, yan uwa, mata, 'ya'ya asiri. Rashin sauke hakki na maza shine yake kawo da yawa matsaloli da ake samu a cikin al'umma. Amma yau idan maza a matsayinsu na providers, wanda su ne suke kawowa, suke ba da kariya da kulawa, idan suka sauke hakki, sai ka tarar da an samu sauƙi a cikin rayuwa. Allah da ya taimake mu. Da na so na ƙara, Malam Rayyan, wato abin da yake faruwa, kam ɗazu na ɗauko maganan yadda ake so a yi destroying family unit, destroying family unit da aka ɗauko maganan ita mace ta daidaita kanta da ɗa namiji, ita ma za ka ga tana fita nema, shi ma ya fita nema. Waye zai zauna da yaran? Wa zai ba su tarbiyya? To wannan ma topic ne on its own, in muka zauna za mu yi shi.
To muna godiya, Hajiya, da wannan wato dama da ake bamu.
To mun gode, ni ma na gode.
To masha Allah, sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.